الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد الفاتح الخاتم حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masu girma, ‘yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ‘yan uwa da muke haɗuwa da su a wannan farfajiya mai albarka, a wannan zawiya, don wannan karatu da muke yi na Jami'u Sahihil Bukhari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. In ba a manta ba, za mu tashi babul ushri fi ma yusqa min ma'is sama'i wa bil ma'il jari. Babin da zai mana magana cewa wato ana ba da ushiri. Ka san ushiri? Ushiri 1 over 10 kenan, kashi 1 bisa 10. Amma nawa ne ushirin naira 10? Naira 1. A gane? Nawa ne ushirin naira 100? Naira 10. A gane? Yawwa, to shine. To ana ba da ushiri cikin afi ma yusqa min ma'i samai, cikin abin da aka shayar na daga ruwan sama. Ma'ana idan ruwa hadari ya sauka, ka yi shuka, ka fitar da yabanya, ta kai matsayin nisabin zakka, za ka ba da ushiri na wannan, ka gane? Abin da ruwan sama ne ya fitar da shi. An gane? Wabil ma'il jari, ko kuma ruwan da yake gudana, kamar ruwan kogi kake ɗiba kake ban ruwa da shi a lambunka, shi ba za ka ba da ushiri in ya kai misalin nisabin zakka. An gane? Walam yara Umar bin Abdul Aziz fil asali shay'an. Haka na Sayyidina Umar bin Abdul Aziz, babban wato a halifa wanda yake adali, ko an ce yayi wafati hijira na shekara 101. Shi ya fara halifanci hijira na shekara 99, yau wafati hijira na shekara 101. Shekara sa biyu kawai yana halifanci. To shi Sayyidina Umar bin Abdul Aziz baya ganin cewa za a iya, yana ganin cewa wato baya ganin cewa za a iya bada zakka a cikin zuma. A gani, baya ganin a za a iya bada zakka a cikin zuma. Mutum yana noman zuma, to ba sai ya bada zakka a cikin ta ba, ba a zakka a cikin noman zuma. An gane? حدثنا سعيد بن أبي مريم حدثنا عبد الله بن وهب قال أخبرني يونس بن زياد عن الزهري عن سالم بن عبد الله عن أبيه رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، من الله صلى الله عليه وسلم يتي: فيما سقت السماء والعيون أو كان أثريا العشر. Cikin noman da ka same shi ta sababin ruwan sama aka yi ya ban ruwa, wato ka samu wannan noma, an gane? Ko kuma idan ruwa ne gare ka kake samu na wani dutse yake bubbugowa kake ɗiba kake ba ka samu wannan abin, an gane? Au kana asariyan, ko kuma abin da yake sha daga da saiwarsa, ma'ana saiwarsa ce take bajewa take shiga cikin ƙasa kamar mangoro, an gane? Take shiga cikin ƙarƙashin ƙasa sai ta samo ruwa, sai ta fitar da mangwaron, mangwaron sai albarka, ka gane? Sai ya taru, an gane ko? Yawwa. Ko kamar dabino da shi ma kaga daga saiwarsa ai yake samun ruwa ko? To zaka bada al'ushur, ushuri ake bayarwa, an gane? Amma su kiya bin nadi nisful ushuri, abinda wato aka shayar da shi ta fuskar ban ruwa, wanda ban ruwa kai ka bada shi, an gane? To shi kuma zaka bada nisfin ushuri, zaka bada, ba ushuri zaka bada ba, nisfin ushuri zaka bada. Ala Abu Abdullahi hada tafsirul awwali, yace wannan shine bayani na farko, li'annahu lam yuwaqqit fil awwali, domin bai iyakance a na farko ba. Ya'ani hadisi Ibn Umar, yana nufin hadisin Abdullahi dan Umar. Wa ma taqati sama'ul ushur, cewa duk abinda ruwa ta sauko, ruwan sama ta sauka ta fitar da yabanya, to in an fita shi bada zakka za a bada ushuri ne. Wa bayyana biya za, ya bayyana a cikin wannan hadisin wa qata yayi ya kaidance wa ziyadatu maqbulatun, kuma ziyadar daɗin da yazo a cikin wannan hadisin maqbuli ne, ma'ana abin karɓa ne akan sa. Wal mufassaru, hadisin da yazo daga baya wanda yake bayanin na baya, ya qadi yana hukunci alal mubhami akan hadisin da wato yazo mubhami a baya. Iza rawahu ahlus sabati, tunda wato ma'abota tabbata a cikin ilimin hadisi sun wato rawaito shi. Kamar rawal Fadlu bin Abbas, kamar yadda Fadlu bin Abbas ya rawaito annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah sama lam yusalli fil ka'abati. Ko Fadlu dan Abbas ya rawaito cewa manzo Allah sallama da ya shiga ɗakin Allah mai alfarma Ka'aba bai yi sallah ba. Wa qala Bilal, amma Bilalu yace qad salla, ai yayi sallah.
Fa ukiza bi qawli Bilal, saboda haka sai aka amfani da maganar Bilalu, wato riƙa qawli Fadl, aka bar maganar Fadl bin Abbas. A gane? Asa abin da yasa aka bar maganar Fadl bin Abbas, shi Bilalu da shi aka shiga cikin ma Ka'aba. An gane, shi ne yake riƙe da wato salkar man sanda ce ko salka ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan manzon Allah ya shiga cikin wato a Ka'aba, ɗakin Allah da kuma yayi sallah ya gani. Shi Fadlu ba tare da shi aka shiga ba, bai shiga ba, ballantana ya ba da shaida cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai sallah. To ga wanda ya shiga, kaga ai shine wanda za a yi aiki da shi, magana sa kenan. An gane? Babu laysa fi ma dunal khamsati aw suqin sadaqatun. Babun da zai mana magana cewa wato ba abin da bai kai wusuki 5 ba, ba a fidda zakka da ya gare shi. Hadasana Musaddadu, hadasana Yahya, hadasana Malik, qala hadasani Muhammad bin Abdullah bin Abdurrahman bin Abi Sa'sa'ata an abihi an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa sallama qala, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce laysa fi ma aqallu min kamsati aw suqin sadaqatu. Duk abin da bai kai wusuki 5 ba, ba a cewa za a ba da sadaka, za a ba da zakka a gare shi. Wala fi aqalla wato min kamsati min al-ibli zawdi sadaqatu, ko abin da bai kai raƙuma 5 ba, garken raƙuma ne ba su kai raƙuma ƙwaya 5 ba, to ba za ka ce za ka ba da sadaka ba, za a ba da zakka ba, a ba da zakka daga gare su. Wala fi aqalla min kamsi awaqin min sadaqati, kuma duk abin da bai kai wato uqiya 5 ba na daga wariki, na daga azurfa, shi ba za ka ce za ka fidda misa wato sadaka ba, ba za ka fidda mai zakka ba. Qala Abu Abdullah yake shine Muhammad bin Ismail al-Bukhari, hada tafsirul awwali, wannan shine bayani na farko. Idza qala laysa fi ma duna kamsati aw suqin sadaqatu, idan ya ce duk abin da bai kai wusuki 5 ba, to ba a fidda masa wato zakka. Wa yukazu abadan fil ilmi, har abada za a yi riko, ana riko bi ma za da ahlu sabati, da abin da wato ma'abota tabbata suka karar a cikin ruwaya, wa bayyanu suka yi bayaninsa. An gane? Da abin da suka yi ma'abota tabbata a cikin ilimi suka yi ƙari ko suka yi a cikin ruwaya, to za a yi riko da shi idan ya zamo ingantattu ne, su ɗin amintattu ne. Babu akli sadaqatit tamri inda siramin nakhli, babun karɓar wato zakkar dabino lokacin da ake saukar da dabino. Ga bishiyar dabino nan ta yi tsawo, ya wato dabinon ya riga ya nuna, sannan ake sauke shi, to sannan ake ba da wato zakkarsa. An gane? Wa hal yutraku sabiyu faya masu tamara sadaqati, shin idan an sauke ma dabinon an fida zakashi, za a iya barin yaro ƙarami ya riƙa ɗiba daga wannan dabinon yana ci? An gane? Za a iya barin shi. Hadasana Umar bin Muhammadin bin al-Hasan al-Asadi, hadasana Abi, hadasana Ibrahim bin Dahmana an Muhammad bin Ziyad an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yu'ta bit-tamri inda siramin nakhli, cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya kasance ana zo masa da dabino lokacin da ake sauke dabina. An gane? A fayaji uhaza ta bitamri, sai wannan ya zo da wannan dabinan, wannan ya zo da wannan, kowa yana zuwa da dabinansa. Wa haza min tamri, wannan ya zo da dabinansa. Ata yasira inda hu kauma, har ya zamo a samu tarin dabino wato a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wajen alal Hasan wal Husain radiyallahu anhu ma yal'abani bi zalika tamri, sai sayyidina Hasan da sayyidina Usain, jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su haɗu suna wasa da wannan dabina. Fa aka za aduhuma tamratan faja'ala fi ɗayan su sai ya riko da dabino ya sanya shi a baki. Fa nazara ilaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallama sai duk wanda ya gani ya ɗauka dabinon nan ya sa a bakin sa daga cikin jikokin nan nasa masu albarka. An gane? Fa akhraja min fi, manzo Allah sai sa hannunsa mai albarka sai ya ciro dabinon daga baki, ce a ku ba ku ci ba, ku ba ku cin sadaka. An gane? Ya ce a ma alimta, fa qala amma alimta anna ala Muhammadin la yakulu sadaqata, ba ku sani cewa iyalin gidan manzon Allah ba ta cin sadaka ba, ba ta cin zakka. An gane? Ba su daga cikin waɗanda ake bawa zakka, su iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimta ku? Babu man ba a simara, babu hukuncin wanda ya siyar da wato ƴaƴan dabinansa ko kayan marmarinsa, au nakhalahu ko bishiyar dabinan gaba ɗaya, au ardahu ko ƙasarsa wadda a cikin ta ya noma dabina, au zar'ahu ko wato shukarsa, Wa qad wajaba fihi al-ushur, alhali ya ba da ushuri, ba da zakka yana wajaba a kansa. Awi sadaqatu, ko ita zakkar gaba ɗaya. Fa adda zakata, ya ba da zakkar min gairihi, daga waninsa. Aw ba asibarahu, ko siyar da wato kayan marmarinsa. Walam yajid fi sadaqatu, alhali sadaqa bata wajaba gare shi ba, zakkar bata wajaba gare shi ba. Wa qaulin nabi sallallahu alaihi wa sallama, da faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, la tabi'u tamrata hatta yabdu silahu, kar ku ce za ku sai da dabino har sai nunarta ta bayyana. Ma'ana sai ta bayyana, ka ganta ta nuna, amma idan bata nuna ba a ca za a fidda, za a wato sai da ita dabino. An gane ku? Falam ya hazuril bai'a ba'da salahi ala ahadin. An gane? Bai kiyayi a saida, bai hana a saida dabino ba ba da silahi, bayan ya riga ya nuna, a saida ba wani ɗaya dabino ba. Walam ya kusa, ko bai keɓanci ban wajaba alai zakatu, wanda zakat ta wajaba a kansa ba, wa man lam tajib, da wanda ma zakkar bata wajaba a kansa ba. حدثنا حجاج حدثنا شعبة أخبرني عبد الله بن دينار سمعت ابن عمر رضي الله عنه ما نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن بيع الثمرة حتى يبدو سلاوة. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi hani a sai da 'ya'yan dabino har sai ta nuna. An gane? Har sai nunata ta bayyana. Wa kana, ya kasance, idan su ila an salahiya, idan aka tambaye shi akan ya nunata take,